Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A yayin da ƙungiyar Izala ta fito ta sanar da ta nuna wa duniya cewa a wani ɗan agajinta ya tsinci kuɗaɗe daloli wa'anda suka kai kimanin naira miliyan 100 kuɗin Najeriya, wanda aka haska shi wannan matashin a filin inda ƙungiyar Izala take gudanar da wa'azin ƙasa a jihar Bauchi, inda aka ce matar da take da mallakin wannan kuɗi da aka kai mata wannan kuɗi, ƙarshe ta zama ta 'yar ɗariƙa ce, amma daga bisani ta dawo ɗan 'yar Izala sakamakon wannan kuɗi nata da ɗan agajin Izala ya tsinta. Sheikh Muhammad Nasir Ado Musa ya fito ya bayyana wa duniya cewa wannan magana ba gaskiya ba ce. Ku kasance tare da mu yanzu don jin yacca Sheikh Nasir Ado Musa ya tabbatar da haka. A yi sauraro da kallo lafiya.
Jama'a, ko kalli shugaba iri a ya ba da sanarwa, sanarwar da ya bayar ita tana ba da sanarwa, shi ma yana ba da sanarwa, har Allah ya ƙaddari dai suka haɗu, kuma ya yi mata bayani, ya ɗauko jaka, ta buɗe jaka ta ga yadda ita haka ta ganta. To duka abin da ya shafi waɗannan abubuwa daloli ne da euro da kuɗin Dubai da dai sauransu. Aka yi kiyasinsu wajen miliyan 100 da wani abu. Bawan Allah nan bisa wasicin mamansa ko sisin kwabo bai ɓata ba, kuma sisin kwabo da ta ba shi kuɗi ya ƙi karɓa. Ya ce ya yi don Allah. In takaita wa shugaba da sauran jama'a labari, sanadiyar wannan abu da ya yi wannan bawan Allah, ita wannan baiwa Allah baɗariƙiya ce wanda duk shekara sai ta kai shehunai Kaulaha, kuma ta ɗauki ɗawainiyarsu da dukkan abin da suke yi. Amma sanadiyar wannan da ta fara mai tambaya, ina zuwa a karmakallahu, don Allah ka yi haƙuri. Sanadiyar wannan abin da ya yi, ita da take ɗari ko take baɗariƙiya mai ɗaukar nauyin shehinai zuwa Kaulaha, Allah cikin ikonsa tambayar farko da ta fara mai bisa jin daɗi, kai ba ɗan izala? Ya ce ƙarewar izala ma sai kiro aika. Ni ɗan agajin izala ne. Baiwa Allah nan ta ce a duniya ba wanda ta ƙi jini irin ɗan izala. Ga abin da take wa shehinai tana kai su Kaulaha, amma yau gashi Allah ya haɗa ta da masoyin da yake irin wannan. Sisin kwabo bai yi ciwon kai ba. Ta ce a izalan ma tana da ainihin kiyayyar ta tsintsa ga Balalau da Malam da a takaicen takaitawa shugaba, wannan baiwa Allah yar izala ce yanzu garariya garau, kayanka ne saboda wannan aiki da wannan bawan Allah ya yi. A madadin mu ta agaji ta ƙasa baki ɗaya, mu ya zo mana muna shawaran karrama wannan bawan Allah ta hannun shugaba ya miƙa masa kwananmu bisa albarka, ya ƙara mana imani, ya ba mu lafiya da zaman lafiya da abin da lafiyar za ta ci.
الله السميع العليم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الأمين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A gurguje ko in ce a taƙaice, yan uwa, za ku ga wannan sako ne mai suna "Idan mafaɗi wawa ne, to kuma ba lallai ya zama mai ji shi ma ya zama wawa ba." Wannan saƙon martani ne game da wasu ƙazafi, ko kuma in ce game da wasu ƙagen ƙarya ko wasu damfara da aka yi a taron da aka gabatar a nan garin Bauchi, wanda ɗaya daga cikin wanda aka ba shi bayani ya yi jawabi, ya yi wasu maganganu wanda duk wanda ya ji zai ga cewa wato abu ne wanda aka shirya kintsatse. Alal hakika, kamar da mun saka wannan bidiyo, taro ne wanda aka gabatar ƙarƙashin ƙungiyar Izala tare da jawancin manya-manyan su da kuma baƙi wanda suka zo daga ƙetare. Duk abin da ake magana a kai wannan.
To alhamdulillah ‘yan uwa, a sakamakon bayyana wa duniya gaskiya game da yadda ƙungiyar Izala ta Izalatu ta bayyana cewa ɗan agajinta ya tsinci kuɗin wata mata 'yar ɗariƙa, kuma daga bisani matan nan ta koma Izala ta sakamakon tsincen wannan kuɗi, inda yanzu haka an samu tangarɗar na'ura. Ku kasance da mu a wannan tasha mai albarka zuwa anjima insha Allahu Sheikh Nasir Ado Musa zai kawo cikakken program akan wannan abin da ya faru don tabbatar da gaskiya. A kasance dai tare da mu insha Allahu don jin yacca program ɗin zai kasance. Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.